Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Jama'a da dama suna ci gaba da tambayar wannan shahararriyar jaruma ta masana'antar Kannywood ɗin wanda ake ganin kamar cewa ta yi ɓatan dabo, wanda shiru ake ji a duk wannan series na fina-finai da ake yiwa ba a ganin ta a 'yan kwanakin nan, wanda kuma ana hango cewa ita ce babbar jaruma a yanzu haka a masana'antar ta Kannywood idan aka cire jarumai mata guda biyu. Wanda abin ya bada mamaki ƙwarai da gaske yadda ta shiru ko da kuwa social media aka daina ganin ta tun da kaɗan wani abu da ya faru da ita a baya. Ba kowace jaruma ba ce in bacin jaruma Maryam Yahaya, yayin da aka hango ta ta yi shiru, kuma ko da irin bidiyoyi haka da ake ɗorawa a shafuka na sada zumunta, musamman ko dandalin TikTok wanda yanzu shine uwa uba. Lalle babu shakka an duba ba a ganin ta. Haka zalika sauran dandaluluwa kamar su Instagram da su Facebook, Twitter, duk ba a ganin jarumar, wanda kuma jarumar mun binkita lafiyar ta lau, kawai dai hango ta ne ba a yi. Tun daga muka ji masoyanta suna jin cewa babu shakka wannan jaruma suna jin a tana da lafiya ko kuma ba ta da lafiya, daga nan ne muka bazama wajen ganin cewa mun binciko asalin menene abin da ya sa ba a ganin jarumar Maryam Yahaya, wanda yanzu haka kuma mun samu nasarar ganowa. Jaruma Maryam Yahaya mutane da dama suna wasuwasi da kuma tantamar ganin cewa wannan al'amari ne da ya faru, shi yasa aka ga jarumar ta yi shiru daga fitowa social media, haka zalika sauran fina-finai, duba da cewa jarumar ta sha caccaka a hannun mutane, wanda wannan ya bata dama ya kuma sa mata tantama a zuciyarta wajen ganin cewa anya kuwa duk mutanen da suke tare da ita dama can ba san ta suke ba, haka zalika ba ƙaunarta suke ba, duba da wannan abu da ya faru da ita a yanzu haka, wanda mutane suka ɗauka har da gaigaya mata kalmomi irin wanda ba su dace ba da jahila da sauran kalmomi irin waɗanda suka fito daga bakinsu. Wanda jaruma Maryam Yahaya a kwanakin baya idan ba ku manta ba akwai wani bature da ba a nan ƙasar ba ne ake ce da ita Maryam sai hai, ita kuma ita ma sai ta ƙara ce mai sai hai maimakon ta ce hai. To wannan al'amari ya yi matuƙar ba da ita ƙwarai da gaske, tunda da cewa lalle babu shakka an ɗauki wannan bidiyo an kuma turo da mutane, duk wanda ya gani sai ya ce jahila ce, ashe dama ba ta yi ilimi ba da ka taɓaɗo cikin harkar tafim. Hatta na masoyanta sai da suka ji haushin waɗannan kalmomi da ake gaya mata, wanda waɗansu ma daga cikin masoyan nata waɗanda masoye da suke mata ba har zuci ba, abin da suka fito suna gaya mata cewa ta koma makaranta. Lalle babu shakka jaruma Maryam Yahaya ta ji haushin waɗannan kalamai ƙwarai da gaske, wanda har ta fara fitowa tana mai da martani, wanda ta ƙarshe take ganin kamar hakan ba zai kai ta gaci ba, wanda a ciki waɗansu jaruman na masana'antar Kannywood ɗin suka fara taya ta wajen ganin cewa sun mai da martani, su ma suka ga abin na yi ne, wanda mutane suke taso duk wanda zai mayar mata da martani a gaba wajen ganin cewa to kai ma jahili ne baka iya komai ba. A matsayinki na 'yan masana'antar Kannywood, shin idan za a baki abubuwa da dama kenan ke ba za ki iya karantawa ba, to menene amfanin wannan jarumtar taki? Lalle babu shakka inda a wata ƙasar ne baki isa ba. Jahili baya zama jarumi, in dai kin isa ki koma makaranta ki ci gaba da karatu. Waɗannan kalamai su ne muka gama hanguwa muka tattaro muke ganin cewa waɗannan sun isa hujjojin da za a daina ganin Maryam Yahaya a cikin shirin fim ɗin fina-finai yanzu haka da kuma sauran kafofi na sada zumunta. Lalle babu shakka dama na lissafo muku kamar su TikTok, su Instagram, su Twitter da sauransu. Abin da ya sa kenan ba za a ga jarumar ba yanzu a nan tana trending, duba da irin waɗannan kalmomi da aka gaigaya mata, wanda ita kuma tana ganin cewa kamar da kunya ta fito ta ci gaba da sauran al'amuranta, wanda kuma inda za ta ba tun da masoyan nata suka fara binkicenta to fa sun fara manta da abin da ya faru a kan nata, tunda har suna cewa ban san dalilin ta na ɓoyewar ba. To wannan kenan, ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci wato Jakadiyar Arewa TV, ta yadda za ta sake warware muku zare da abawa idan wata ƙurar ta taso. Fatanmu Allah ka sa mu dace. Jakadiyar Arewa TV ta kushi masu sauraron mu ne da kullum.